'Yan uwa, barkanmu da sake haɗuwa a sabon bidiyo. A yau na zo muku da wani hanya mafi sauƙi da za ka bi ka sa application ɗin da ka fi amfani da shi a wayarka ta Samsung ya zama shi ne za ka iya samun damar buɗe shi ko da wayarka tana cikin security, domin ya baka dama ta hanya mafi sauƙi wajen sarrafa wayarka. Kai tsaye mu shiga cikin bidiyon.
Yauwa, kun ga a halin yanzu wayata tana security, amma ina iya buɗe calculator in yi duk abin da nake so. Yau na zo muku da hanya mafi sauƙi na hanyar da za ku iya buɗe duk wani application da kuka fi amfani da shi a kan wayarku ta Samsung, ko kuma in ce duk wayar Android za ku iya yin wannan muddin tana da shortcut na application guda biyu wanda kuke gani. So kamar yanzu kuna gani ina nuna muku yadda ba tare da na sa fingerprint ɗina na buɗe wayar ba, na kunna fitila, wanda hakan zai taimaka ma ka ji daɗin amfani da wayarka. So kai tsaye idan kana so ka kunna wannan tsarin, farko za ka shiga gurin setting, sai ka nemi inda aka sa lock screen a gurin setting ɗinka, sai ka taho can ƙasa ka nemi inda aka sa shortcut. Kana shiga shortcut ɗin nan sai ka danna shi, kana dannawa so za ka ga application guda biyu, ɗaya an sa ma left, ɗaya an sa ma right, ma'ana ɗaya na hagu ɗaya na dama. To idan ka shiga sai ka zaɓi application ɗin da ka fi amfani da shi ko ka fi so. So kamar yadda kuke gani a nan ga application nan da yawa, to duk wanda na ga dama na zaɓa, to su za su zama a shortcut ɗina, wanda idan dai wayata tana cikin security ina danna gefenta zai yi. Kamar yadda kuke gani da fitila ne a ɓangaren haguna a cikin wayar, yanzu na mai da shi kyamara. So idan ina so kuma gashi nan na yi ƙoƙari na mai da shi fitilarsa kamar yadda yake da farko. So hakan zai taimaka min idan ina son amfani da wannan tsarin, ko da na shiga guri mai duhu ba buƙatar sai na yi wani abu da yawa, kawai ina danna wayata ta gefe zai buɗe. Haka idan calculator ne ma, shi ma da na danna ɓangaren dama shi ma zai buɗe in abin da zan yi. So hakan zai taimaka min in ji sauƙin yin amfanika da wayata. Fatan bidiyon ta burge ku, da Allah kar ku manta da following ɗinmu da liking ɗin bidiyon da subscribe da mu.